To madalla, a gaida Sadiq Nuhu. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo. Inda a yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wanda mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum kuma ɗan jarida a Najeriya. Wanda kuma tare da shi ne zamu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan rana. To Nuruddin, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka ka dai.
Don kusan zan iya cewa manyan labaran da suka fi yin fice dai a jaridun akwai abin da ya shafi wannan annobar ta corona, wanda yake gwamnatin jihohi da dama suna ci gaba da ɗaukar matakai domin yaƙi da ita wannan annoba. Mun ga yadda jihar Kano ta ɗauki nata, jihar Edo kuma da jihar Kaduna ta ƙi koma makarantu saboda abin da ya faru. To sannan kuma akwai ƙungiyar ta gamayyar matasan Arewa, wanda ya Allah wadai da matakin da gwamnan jihar Ondo Akeredolu ya ɗauka na baiwa Fulani wa'adin kwanaki 7 da su fice daga dazuka da ke wannan yankin. Sannan su kusa bari mu fara da abin da ya shafi shi wannan ita kanta wannan annoba ta corona. Ma'aikatar lafiya dai ta ware kuɗi kimanin naira biliyan 10, wanda aka ce kuma za a yi amfani da su ne don a ga an ƙarfafa masu samar da ƙoƙarin yunƙurin samar da magunguna, kusan ce masana'antun ko kuma ce kamfanoninmu na cikin gida. Ya kallaci wannan mataki, duk da cewa shi ministan ma Osagie ya magana cewa wannan kuɗin za a yi amfani da ta wannan harka, sannan kuma za a ci gaba da ƙoƙarin da ake domin a ga an kawo wannan allurar da ƙasashen waje.
To, ka san komi namu cikin gida, mu ba ma shirin gobe, kawai muna fafe gora ne ranar tafiya. Yanzu kaga da wannan annoba ta corona ta shigo, an yi ta maganan rigakafin ta, vaccine kenan ko? Ba ƙananan kuɗi ba ne. Yanzu kaga ana maganan vaccine ɗin da za a shigo da shi, an kashe wajen kusan rabin tiriliyan. Ana magana wurin naira ne wurin biliyan 50, biliyan 500. To kaga kuɗaɗe ne. To yanzu misali da a ce tun farko mun yi misali abin da Indiya ta yi, mun yi abin da ƙasar Misira ta yi, muka inganta yanayin tafiyar da masana'antunmu, musamman na masu ƙirƙirar magunguna. Da yanzu za a ce Najeriya ce take saida ma sauran ƙasashe wannan vaccine ɗin. To amma mu ma abin da ake yi na oda fa za mu yi daga waje. To kuma yanzu su waɗanda ake maganan 10 biliyan, mai 10 biliyan zai yi? Biliyan 10 mai zai yi? Kuma yaushe? Ok, yanzu ne za a fara research ɗin? Ko kuma ya kawai ya nuna irin rashin yadda muka ɗauki muka ma komi ɗaukan su kai na kashi. Tunda manyan har yanzu an ka duba a Misira ake zuwa da zaran kunnen suna ciwo, idan suna ciwo ko suka yi tuntuɓe, wasu su tafi Indiya. Manya-manyan can kuma na sama masu zuwa Ingila ne, ƙasar Jamus da sauransu. To ga corona ta zo kuma yanzu misali idan ka duba hatta abin gwajin nan ai bai wadatu ba, saboda su ƙasashen da suke da muka ta'allaka wajen samun komai wajen su, daga inda ake shigo mana da magunguna, daga China ake shigo mana da magunguna, wasu kaɗan kuma za ga Amurka ne, Ingila ne da sauransu. To sai ga annoban corona ta zo, su ma kansu suna fama da kansu. Hatta wannan abin gwajin nan da aka yanzu gwajin nan nawa ake gwaji? Aka wajen 50,000.
Mutum ɗaya.
Mu har yanzu mun kasa ma yin wannan abin gwajin, shigo da shi ake yi.
To kana ganin maimakon a ce za a ba da ƙarfi wajen samar da ita kanta allurar rigakafin, da a ce an ba da ƙarfi wajen inganta wato a wuraren kiwon lafiya, asibitocinmu, da kuma samar da abin ma za a fara gudun, kana gani shine ke ganin zai fi muhimmanci kenan koko?
Ai yanzu tun da abin annoban ta riga ta bulla kuma ta dabaibaye mu, so rigakafin shine ka san yadda abubuwa suke a nan. Za a iya cewa ma'aikatar lafiya ta tarayya misali an ware biliyan misali 200. To majalisa za ta zartar, za ta rattaba hannu, za ta yadda da wannan kasafi, shugaban kasa zai zartar da zai rayu. To amma bayan wata 2 ko wata 3 ka je su ma'aikatan lafiya, misali za a ce za a ba hukumar inshora ta lafiya NHIS kaza, misali za a ba hukuma mai lura da wannan ɗin yara kaza, za a ba misali masu lura da HIV kaza, asibitoci manya-manyan asibitocin koyarwa za a ba su kaza. Ka je ka duba nawa ne ainihin hakika ne ya shiga hannunsu. Matsala kenan. Amma kawai ni abin da nake gani shine wannan annoba da ta bullo ya kamata ta buɗe mana idanu. Da bacci muke yi, cewa dole ne mu inganta wuraren kiwon lafiyarmu a mataki na tarayya, a mataki na jihohi da kuma matakin ƙananan hukumomi. Ka fahimta ai? To sannan kuma kuɗaɗen da ake kashewa, yanzu ka ɗauki kuɗaɗen da ake kashewa, akwai waɗanda suke tafiya Ingila, matan suna da juna biyu, Ingila suke kai su haihu, ko Amurka suke kai su haihu.
Saboda sun fi yarda da ingancin kiwon lafiya.
Akwai inda in sauro ya cije shi kawai jirgi zai buga ya tafi India ko ya tafi Misra. Ka ɗauki kuɗin tikiti, ka ɗauki kuɗin hotel, sannan kuma ka je ka ji kuɗin nawa ne, ko Dubai. Kuɗaɗe ne maƙudai masu yawa. To amma idan misali da ma ni ko da 'yan kasuwan mu ba ma a gwamnatance ba su zo su gina waɗannan manya-manyan asibitocin a nan, kuɗaɗen nan ba za a tafi da su ba, za a wannan ne. To kaga idan aka yi haka, likitocin mu za su samu aikin yi, tunda ai ba ya ba mu da ƙwararrun likitoci ba ne. Idan ka je manya-manyan asibitocin nan na Turai da na sauran ƙasashen Afirka, ai kana ganin 'yan Najeriya ɗin. To amma kayan aikin ne. Ana iya yanzu misali, ba na manta akwai wani labarai da muka yi kwanakin baya akan harkar kidney ɗin nan, Koda.
Koda.
Akwai wannan abin da ake ce ma dialysis. Ba na mantawa Katsina, Yobe da ina ne. Yes, akwai gwamnatocin da suka yi hoɓɓasa suka kawo shi wannan dialysis machine ɗin saboda a sauƙaƙa ma talaka. To amma ka sa abin da ya faru? Ba na manta Katsina ne ko Sokoto ne ko ina ne suka ce rashin cikakken wutar lantarki. A kashe, a tada janareto, a kawo, su ɗauke, su ɗauke, ya sa ma yawancin waɗannan injinan da aka masu ma lalace. To kaga wutar lantarki kaɗai matsala ne. So dole sai mun duba mun gyara waɗannan abubuwan. Aƙalla ka ɗauki wasu abubuwa, misali wutan nan ya zama akwai shi. Kiwon lafiyan nan a ƙananan, an ka je ƙauyuka da sauransu, su abin da ake ce mai PHC, primary health care ake buƙata kawai. Ka ajiye mishi Panadol, ka ajiye mishi iodine, ka ajiye mishi nurse da idan matarsa za ta haihu, in miciji ya sare shi yana gona a bashi magani. Ba buƙatan fiye da haka. Misali, in ciwon kuma ya ta'azzara, akwai wani general hospital misali a shalkwatan ƙaramar hukumar su, ya ɗauki wannan ya kai wannan. A jihohi ka yi specialist hospitals. At least in harkan kodan nan ne, in harkan cancer nan ne, akwai specialist wanda za a yi. Kuma a je ba yanzu misali ka je asibitoci ya gani sai ranka ya ɓaci. Wasu wuraren idan ka shiga ma kai in cutar da ka je da ita za ta ƙara ta'azzara ne, because za ka iya ɗaukan wasu. Mun taɓa zuwa nan asibitin Cikorwa Abuja, so ƙauye ne ya fashe, ba wanda ya damu.
Saboda ai kai ne na gwamnati.
Ai na gwamnati. In ka je ka samu su masu gudanar da ruwa su ce maka to ai suna buƙatan kaza ne kuma kaza aka ba su. Ni har gobe ina mai nanatawa, idan yanzu misali kana buƙatan ₦100 sai aka baka ₦50 ko 60, to amma me kai da shi? Ba wai dan kuɗin bai isa ba kai ma sai ya kwashe ₦30 ba.
Akalla da ya ɗan rage hanya.
A ɗan rage hanyar nan. Su kuma hukumomi masu zaman kansu dole ne su sa ido. Idan Malam Aminu kana shugabantar ma'aikata kaza, kana buƙatar misali biliyan 1, sai aka baka miliyan 400, to su waɗannan hukumar ƙungiyoyi na sa kai ya kamata su tabbatar kai abin da ya kamata ne da wannan miliyan 400, ba watan da bai isa ba a kamar sai ya kwashi miliyan 100 sauransu haka. To dole ne sai mun fito da wannan. Sannan kuma su shugabanni suna fa an zaɓe su ne su bauta ma talakawa. Ba wai a kana zama shugaba ka zama your excellency ba ne, ba ma wanda ya sai tambaye ka ya aka yi kaza, ka ce za ka yi kaza, me yasa baka yi ba? An yi kasafin kuɗi kaza don za a gyara hanya kaza, me yasa ba a yi ba? Dole sai talakawa, dole sai ƙungiyoyin sa kai na matasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun zama suna holding shugabanni accountable. Idan Malam Aminu ka san cewa kai ba wanda ya isa ya tambaye ka, to dan Allah dan Annabi kar kai takara. In aka baka mukamin gwamnati ka karɓa.
To dole tunda muna magana ne akan abin da ya shafi ta wannan annoba, mun ga Umarnin da ita kanta gwamnatin tarayya ta bayar a ɗan tsakanin na cewa an koma makaranta a cikin wannan satin, ranar 18 ga wannan wata. Duk da cewa mun ga akwai wasu jihohi kaɗan waɗanda suka ce su ba za su koma ba, suna ganin kamar ma har yanzu ba su gama shiri ba. Domin ita da wannan annobar ta dawo kuma kullum ƙididdigar ƙaruwa take yi. Bisa naka tunanin, za a iya cewa su jihohin da ba su koma ba sun yi farar dabara kenan, ko dai gwamnati ta yi garaje? Ko ya kake ka kallaci abin?
Ba zancen garaje ba ne. Idan ka tuna, akwai jihohin da an garkama mutane na wasu watanni.
A wancan karan
farkon da misali jihohin Kaduna suna cikin wannan abin da ake lockdown, abin da ake cewa da Turanci, hanya ce ta daƙile yaɗuwar wannan cuta. To amma hanya ce da yawancin ƙasashen da suka ci gaba suka ɗauka. An yi lockdown a London, an yi lockdown a Amurka, an yi lockdown a Faransa, an yi a Germany, an yi a Iran, an yi a sauran ƙasashe. To mu ba zai yiwu a nan ba.
Saboda?
Yanayin zamantakewar mu, yanayin kayan bukatutukan mu. Na taɓa faɗi ma cewa mu yanzu misali, musamman a arewa, mu fa gidajen da muke kwana, muna da gidajen kwana ne, muna da gidajen kwana ne, ba wai gidajen zama ba. Kaga dai ba wutar lantarki, kaga dai ba ruwan sha, kaga dai yanda muke gine-ginen mu, hukumomin birane, raya birane, in suka ce a ce a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, duk ba mai. Kano ba shine ake ta mace-mace da sauransu ba. Saboda idan da zaka zo da daddare ka ga mutanen da ke kwana a wurin, a cikin gida din misali, zaka sha mamaki. Abin da ake, za a zo ne cikin dare a kwanta, gari na yawa ya an fita. To amma sai ka ce a'a, mutane su zauna didin, ai ba zai yiwu ba. Ba wutar lantarki, ba ruwan sha. Su can yanzu misali, Malam Aminu, kana zaune, ka ɗauki Saudi Arabia misali, kana zaune, gwamnati ne ta sa aka yi musu albaik ne nake ji. Kullum da safe an san adadin gidaje, an san adadin kuma mutanen da ke kwana a cikin waɗannan gidajen. Da safe kafin ka tashi za ka zo ga kaza ce da me, wani katon packet ne na wurin abincin mutum 10 an ajiye maka kofan ɗaki. Mu ba zai yiwu ba. Shi yasa wannan yawa da kuma rashin tsarin mu.
Saboda yawan da muke da shi ko Da shi.
Rashin tsarin mu. Shi yasa lockdown, ai ko yanzu hukumomi ba wani zancen lockdown, ai lockdown ba zai yiwu ba. Ka fahimta? To amma kuma wasu jihohin, to shine idan aka busa sai a hura. Abin da ya kamata kawai a yi shine dole ne mutane su san cewa fa wannan cutar tana nan, kuma tana lahani, kuma tana kisa, kuma dole ne a ɗauki mataki a matsayi na ɗaiɗaiku first. You understand? To abin da ya kamata a yi kenan. Sannan kuma harkan palliative, Ingila, duk ƙasashen nan ba mutane palliative. Idan yanzu misali taxi nake yi a kullum, misali ina samun misali 2,000, kuma ya za a gane? Saboda irin tax return ɗin da nake yi. Ingila me suka yi? Ok, kana samun 2,000 kullum based on your tax return. Ok, to yanzu baka aiki, za a zo ana baka 1,200, almost 60% of abin da kake making.
Samu.
Kana zaune a gida.
Kaga an rage maka.
To kaga an rage maka raɗaɗi. To amma mu yanzu nan mutane da kashi 90 ɗin 'yan Najeriya ko ta yaumin ne, sai an fita ake neman abin da za a zo a ci. Ɗan kasuwar mu da aka rufe kasuwanni suna zaune a gida ne suka ci cinye jarin. Ai abin na buƙatan garan bawul ne gaba ɗaya. Kuma in corona ta zo ta nuna rashin tsarin mu ga duk duniya. Menene rashin tsari? Gwamnati an ware kuɗaɗe, an siyo ɗan kayan Indomie, biskit, taliya, shinkafa da sauransu da garin kwaki. Me ya faru? Maimakon a raba wa mutane, yanzu misali jihohi, sai a ba local government chairman, shi kuma sai ya raba ma kansiloli.
Wato an mai da abin ya zama siyasa.
Ya zama siyasa. Daga ƙarshe aka zo ma aka rinka babballe yadda ake ajiye abin suna rarrabawa.
To Allah ya sauke. Ina ganin bari mu je ga wannan martanin da ƙungiyar gamayyar matasan Arewa ta maidawa gwamnan jihar Ondo, Rotimi Akeredolu, na cewa wato wannan umarnin da ya baiwa Fulani da su fita daga cikin dazukan garin na kimanin wa'adin kwanaki 7. To ita wannan ƙungiyar ta yi Allah wadai da wannan abu, kuma ta nuna rashin jin daɗin ta ƙarƙashin shi mai magana da yawun ita wannan ƙungiyar, Abdulaziz Suleiman. To a daidai wannan lokacin da ake so a ga cewa an samu haɗin kai a ƙasa gaba ɗaya, har ya kasance wani ɓangare ya ɗauka wannan mataki, wasu kuma ɓangare su suna ganin kamar nasu aka kuntatawa, har suna Allah da wannan abu. Ya kake kallon, ya kallaci wannan abu?
To ni abin ya bani mamaki. Ni na ɗauka ma fake news ne.
Saboda dalilai da yawa. Na farko, farkon farawa, gwamna Akeredolu dattijo ne, ya kusa 70, ko ina cikin shi farin gashi ne. So dattijo ne na farko kenan. Na biyu, lauya ne, ya san haƙoƙin 'yan Najeriya, particularly a irin zamantakewa da ake yanzu. Babban lauya ne, senior advocate of Nigeria ne, kuma gwamna ne, chief executive ne, shine mai wuƙa da nama, shine sarkin yanka a jihar. Abin da ya sai abin ya bani mamaki, sannan kuma ya zama Lagos, ai babban lauya ne. So ba wai ya fito daga wani ƙauye ba ne da zai zo kila shi ba wanda ya sani banda al'umman shi. Kuma ni har gobe abin da nake cewa shine ba ka ɗaukan wata rai, ba ta ɗaukan laifin wata. Bari baka misali. Ana tafiya kawai, misali kuna tafiya sai aka haɗu, sai Allah ya tsare, sai yan fashi suka tara hanya, sai aka yi abu, sai aka duba yan fashin nan, misali nake ba da, sai a ce misali duk inyamurai ne. Sai ka ce duk inyamuran da ke wannan wurin yan fashi ne, ko kuma su bar maka gari saboda kawai wasu ɓata gari daga cikinsu sun zo sun aikata laifi?
Wato abin da malam Wake ɗaya ke bata.
Wannan ba daidai ba ne. Yawwa. Na biyu, yanzu misali ka ɗauki Kano, sai a ce sai wasu inyamurai, kwanaki ba cewa aka yi ana sace ƙananan yaran daga Kano, kuma ana yaran nan suna ɓilla a ƙasashen inyamurai ba? Sai mu ce duk inyamuran da ke Kano su tashi? Sai mu ce duk inyamuran da ke Kano misali safaran yara suke yi? Wannan ba adalci ba ne.
Wato kai ma dai kana kai Allah wadai da wannan mataki da aka ɗauka kenan.
A'a, wannan ba daidai ba ne ai, kuma ya ma saba ma tsarin abu. Kuma ni abin da nake cewa har gobe, ba wai ina supporting ɗin abin da Fulani ke yi ba ne, ka fahimce ni? Amma ni har yanzu ban yi zace a ce Fulani makiyaya. Idan makiyayi, in mutum ya yi laifi, ba dole sai ka hada da kabilarsa ko addinin shi ba. In haka ne za mu fara cewa misali inyamurai 'yan fashi ko kuma Yaraba masu satar sassan jikin mutum. Tunda ai yes, akwai Fulani kidnappers, yawancinsu za a ga kama za a ga 'yan kabila ɗaya ne, amma bai ce ba wannan bai zama dole mu ce duk wani Bafulatani kidnapper ba ne. Misali, in aka kama 'yan fashi misali a kudu, za a ga yawancin za a ga 'yan kabila ɗaya, za a ga inyamurai ne misali. Amma wannan bai baka garanti ɗin cewa duk wani inyamuri da ka sani ɗan fashi ba ne. Idan aka kama waɗanda suka je aka kashe uwarsa, ko aka je aka sace mutane aka yi daddatsa su don a yi kuɗi, za ga yawancin su Yarbawa ne, ritual killing. Amma bai kuma baka daman cewa duk Bayarabe da ka gani cewa a'a yana tsafi da ɓangaren mutum ba. Shi gwamna Akeredolu ya kamata ya san wannan. Kuma yanzu misali wannan abin da yi a matsayin shi na gwamna, sarkin yanka a jiharsa, de-escalating din tension din yayi ko kuma a'a yayi escalating din tension din ne? Abubuwan da ya kamata a duba kenan. Yes, akwai ɓata gari cikin kowace al'umma. Akwai wani mawaƙi da yake cewa duk gidan da ba ɓata gari, to gidan ba gidan yawa ba ne. Misali, akwai ɓata gari a kowace al'umma, a ƙabila akwai ɓata gari, a kowane gari akwai ɓata gari, a kowace ƙabila. Amma kuɗin goron nan ba daidai ba ne. Kuma particularly yadda ka san dama akwai wasu waɗanda dama su suna zaune ne irin waɗannan tashin tashinan suke so. Dan wuta ce yar ƙarami, dama suna da jarkan fetur ɗinsu, su suke su fara mata.
To Allah sauke.
Amin, amin.
To madalla, duka da kuma iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin M Abdallah, wanda gaya muku cewa dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. To Nuruddin, muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
Nake godiya.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda ɓangaren ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su yi mana ƙarin haske da kuma fashin baki akan wasu neman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa. Da haka nake cewa kasance tare da Abubakar Kabir Matazu a Idon Mikiya kashi na biyu.